Ce. Assalamu alaikum, mommy.
Ke Sadiya, an samu matsala. Kayan kicin ɗinki da aka yi oda daga China, kwastan sun riƙe jirgin gaba ɗaya.
Yanzu dan Allah dan Annabi haka zan shiga gidanka da local kayan kicin tsakani da Allah?
Haba mai, kinga, ki kwantar da hankalinki. Za mu je Turkey, za mu je China, za mu je Dubai da duk wata ƙasa da ake sai da kayan kicin za mu je mu so mu dawo.
Duk a sati biyun kuma?
Ƙwarai kuwa, ai idan muka je Alrahuz Kitchen, a nan ne ake kawo duk irin kayayyakin da ake kawowa a waɗannan ƙasashen da na lissafa miki.
Ina ne kuma Alrahuz Kitchen?
Alrahuz Kitchen muna nan a shago mai lamba 12, Sani Mai Zare Line, kusa da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba da ke ƙofar Wambai Kano. Daura da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba. Alrahuz Kitchen, kayan kicin na duniya a rumfa ɗaya. Za ku iya tuntuɓar mu a namba kamar haka. Ni fa ga baki ɗaya na kasa gane maka. Ka tsaya mu yi magana man ta fahimta don Allah.
Ba zan tsaya ba. Dole sai na yi magana da ke? Ha, Chinedu. Ya dai lafiya na ganka haka?
Na Alhaji Iliya and im wife, your former wife with Mero.
Ya na ganka da sanda, to ko duka na zaka yi da sandan?
A ba zan dake ka ba, amma da kwana biyun nan ɗin ƙarfi nake ji.
Tun da muka shigo na ga kallonka ya canja, me yake faruwa, Jamilu?
Babu komai. Kawai dai na kun yi zuwan ba ne saboda ban san da zuwan naku ba shi yasa.
To ai idan uba zai tafi gidan 'ya'yansa baya buƙatar izini. Ke kuma da kike wuƙi-wuƙi da ido, ina so in tabbatar miki da cewa wannan zuwan musamman naki ne, a kanki za mu zauna.
Ni kuma, Abba?
Ƙwarai da gaske.
Me na yi, Abba?
Zan faɗa miki abin da kika yi, za mu je ciki yanzu mu zauna. Mu je ciki. Kai kuma in Nabila ta fito a motar, ku jira mu a nan. Mu je.
Na kika je?
Unguwa na je.
Unguwa kin tambaye ni?
Nan nan fa na je gidansu.
Ok, nan nan banda ikon da aka tambaye ni nan nan zaki je nan nan? Na fa san inda kika je fa. Duk wannan yawo da yake ba abin da zai hana.
Ka san inda na je?
Ƙwarai kuwa.
To ina na je?
Kike tambaya ta. Gidan boka kika je. Gidan malamin duba. Nan kika je.
Ni kuma?
Da wa nake magana bayan ke?
Waye ya gaya maka?
Wacce ta kira ni ta gaya mini, ta tabbatar min ke ta gani.
Ita ma abinta ne ya kai ta. Bari ki jin gaya miki, duk wannan abin da kike yi, abin da ya riga zai faru sai ya faru, babu abin da za a fasa. In ma za ki dina, ki dina shan wahalar banza. Duk abin da za ki ki, babu abin da zai fasa. Za ki ƙarya, za ki kukan ƙarya. Sha sha sha.
Safiyanu. Na shiga uku, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ke wace ce da kika ce ba za ki riƙe 'ya'yan mijinki ba? Ke kina da sauran hankali a jikinki kuwa? Kina so ki shiga aljanna kuwa? Ai ko da ba za su zauna a gabanki ba, bai kamata ki bar shi da yara yana ta tambele da su a titi ba.
Abba, ni ban ce ba zan riƙe su ba. Shi ne ke ganin kamar
Rufe mun baki, shashashar banza, shashashar wanfi. Wallahi Allah akan yaran nan zan iya raba gari da ke. Kuma kowa sai ya yi mamakin abin da zan yi miki.
Husna, da za ki kwantar da hankalinki. Ki bi mijinki sau da ƙafa. Sannan kuma ki daina biye-biyen da kike yi. Ki rungumi 'ya'yan mijinki ki zauna da su. Ina tunanin hakan ne kawai zai kawo miki maslaha a cikin zuciyarki. Ya samar miki da zaman lafiya. Kuma wannan hanyar da zaki bi ita ce hanya mafi sauƙi da zaki share har zuwanki aljanna.
Ai duk wanda zai ƙaunaci 'ya'yanki dole ne ni ma in ƙaunace shi. Wanda kuma ya ce baya son su dole ne ni ma in fita sha'aninsa. Duk wanda kuma bai sanya ya miki rai ba mai rona, dole ne ni ma raina ba zai sanyi da shi ba.
Abba.
Na'am Jamilu.
Na kama akan wannan kake wannan maganar Abba. Ni fa ɗanka ne Abba. Kuma ni sirkinka ne. Kawai abin da nake gani shine idan mai riba ta riƙe yaran nan ba, a dawo min da yara na gida, ni zan riƙe su. Ko ma ta yaya ne.
Ai na sani Jamilu, amma idan rai ya ɓaci dole ne kowace irin magana ta fito daga bakinka.
Ni na ce in dai mai riba za ta riƙe min yaran nan ba, to na ce shikenan a bar shi kawai, a dawo min da yarana.
Allah ya isa Mero, ba zan taɓa yafe miki ba har abada. Me kika mai da mahaifina? Dan Allah Mero ki faɗa mini.
Ashe baki da hankali Husna, har tambaya kike mai mere mu? To so ta nuna min da ƙauna da amana. Ashe baki san cewa ita ce ta shige gaba ta yi ruwa ta yi tsaki akan lalle in dawo da uwarki gidana ba?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abun har ya kai ga haka? Wallahi Abba, ba zan fasa faɗin Mero ta gama da kai ba ko me za a ce.
Kin ga Husna, ya isa. Ki shiru. Kar fa ki manta wannan mahaifinki ne.
A'a Jamilu, bata ta yi komai, gani take hakan da ta yi shine daidai. Ai nan gaba kaɗan ina ganin za ta iya buɗe baki ta faɗa min duk irin maganganun da yake ranta, amma ƙyale ta ta ci gaba.
Wallahi ta canja mahaifina. Abba da ba haka halinka yake ba.
Ki duba mai ran nan ki kalle ta sosai, inda za ki bi shawararta wallahi da abubuwa sai sun canja miki in kika yi ƙoƙari kika riƙe ta a matsayin uwa.
Na riƙe ta tamkar uwa fa kace Abba. Ba uwata bace Abba, kuma har abada wannan ba za ta taɓa zama uwata ba.
A gabana za ki ce mai riba uwarki ba ce? To in ko za ki faɗi haka to ni fa? Ni ba ubanki ba ne? Eh lalle ne Husna, nan gaba kaɗan na san za ki iya cewa ba ni ne mahaifinki ba ma.
Banza ƙazama.
Abba, wannan zuwan naku da kai ba zai maganin komai ba, saboda akwai abubuwa da suke a dankare a cikin zuciyar kowa daga gani a wurin nan.
Na sani Jamilu, amma kuma ya zama wajibi kowa ya yi haƙuri ya rungumi ƙaddara. Tunda dukkanmu a haka ta zo mana, ba mu da wani abu in ba haka ba.
Alhaji, kawai kaga abin da za a yi? Kawai ka tashi mu tafi. In ya so daga baya a kawo yaranka.
To, su kuma yaran wa zai kawo su?
Abba.
Na'am Jamilu.
Na tashi da tarbiyya a gidana. Na tashi da tarbiyya a gidanmu, kuma ina girmama na gaba da ni a duk inda suke. Na tashi da horon biyayya ga wanda suka girme ni da Da kuma waɗanda suka haife ni. Sannan ina ganin girman na gaba da ni. Bayan wannan, kai sirkina ne Abba, mahaifin matar da nake aure. Lala, ina roƙon wata alfarma a wurinka.
To faɗi mana, ko kuma Mairo ta bar wajen ne?
A'a, ba sai ta tashi ba. Ta zauna.
To.
Don Allah duk ran da za ka ƙara zuwa gidan nan, kar ka sake zuwa min da Mairo.
To haka ce? To shikenan. Na yadda da sharaɗinka. Amma ni ma akwai nawa sharaɗin. Mairo ba za ta ƙara zuwa gidanka ba. Don haka kai ma kar ka ƙara zuwa gidana. Yaro man kaza. Mairo na? Kin ji rayuwa ko?
Assalamu alaikum. Jama'a, barkamu da wannan lokaci, na yau kowa fatan alkhairi. Ina so in tallata hajata, wato sana'ata, kasuwata, a ba alfahari na. Alhamdulillahi, wani buri ne wanda nake da shi sosai da daɗewa, kuma Allah ya cika min shi. Shi nake so in tallata, ku taya ni farin ciki. Alansar Furnitures, inda muke sai da kayan gadaje na ƙasashen waje masu kyau, masu inganci, don mun takaita muku wahala, fita ku je ku kawo, mu muna kawo muku su. Akwai gadaje, akwai kujeru, kayan kicin, muna da labulaye, curtains kenan, muna da abubuwan gida, duk abin da ya danganci gida muna da su. Banda kayan furniture, muna da kayan yara maza da mata, muna da jakunkuna da takalma na mata, akwai kayan yara jarirai irin sabon aihuwa haka. So duk za ku zo ku same su a Al'ansar Furnitures, muna nan akan titin asibitin Nasarawa. To idan kuna neman ƙarin bayani ta yadda za ku same mu, muna nan a Instagram page ɗinmu, Official Samira Ahmad. Akwai namban waya 080 26030926. Za ku neme mu a wannan number, za ku yi mana WhatsApp a wannan number. Sannan kuma za ku iya yi mana DM ta Official Samira Ahmad. Yawwa, ku bulbulo mana kuɗi mu bulbula muku kaya. Muna finishing na gida, interior decoration, contract supply, duk muna da muna yi. Kayan Turkey, kowa ya san kayan Turkey kaya ne masu kyau. Ku bulbulo kuɗi mu bulbula kaya, muna nan muna jiran ku.
Kaya sai amala jaki ku aza masa kankani.
Al'ansar Furnitures, gidan kayan ɗaki har kicin. Interior decoration na zallar kayan zamani.
Za mu faɗi godiya ce jama'a suke sun zama gada. Yanzu Annur su ne gaba.
Sunana Ibrahim Suleiman Annur, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine. Wannan cibiya tana albishir ga jama'ar garin Agadas masu albarka cewa ni Ibrahim Suleiman da kaina tare da tawagata za mu zo birnin Agadas domin ba da taimako na magungunan gargajiya a tsarin musulunci. Saboda haka jama'ar garin Agadas, maza da mata, yara da manya, a yi ƙoƙari a halicci wannan taro na gangami da zan yi domin ba da taimakon magunguna. Saboda haka duk wanda ke fama da wata matsala ko wata larura ko wata jinya ko mai daɗewarta, kai tsaye yana iya zuwa ya tozali da ni ranar 23 ga wannan wata na 11 da muke ciki, wato 23 Disamba. In Allah ya yarda zan yi aiki tsawon sati ɗaya a nan ofishinmu da ke nan bayan Rimbo, daidai Rezo, kusa da masu sai da kayan mota. A nan za a yi wannan aiki. Saboda haka jama'a, a yi ƙoƙari a ribaci wannan zuwa nawa, saboda zuwa ne da ya sha bamban da sauran aikin da ake gudanarwa a cikin ofis na yau da kullum. Ranar 23 ga wannan wata, masu fama da matsala na jinnu, hawan jini, ciwon suga, matsala na sihiri ko wace irin larura, kana iya zuwa ka same ni in Allah ya yarda.
Annur Islamic Medicine Center muna da ingantattun kayan aiki na zamani domin kula da lafiyarku.
Jama'ar da suke tambaya akan maganin da ke magance matsalar istimna'i wanda cibiyar Annur ta samar shine wannan, wanda muke kiran shi masturbation cleanser kit, maganin da ke magance dukkanin wata larura ta kankancewar gaba Ko saurin inzali ko ƙarancin sha'awa ko kuma rashin kuzari da mutum ke samu sakamakon wasa da al'aura ko kuma biyan buƙata. Wannan magani mallakin cibiyar Annur ne ita kaɗai. Saboda haka duk wanda zaka karɓa, ka tabbatar daga hannun jami'anmu na gari ka karɓa insha Allah. Jama'ar garin Agadas, muna nan muna dakon wannan rana, sai kun zo. A yi ƙoƙari a zo a sadu da ingantattun magunguna akan kowace irin matsala da yardar Allah subhanahu wataala.
Assalamu alaikum. Mai magana Gambo Karmami, Gabasawa Local Government, jihar Kano, wanda ake min lakabi da ɗan Barno. Ya malikal mulki zuljalali wal ikrami, shi ya saukar da maganin kowace irin cuta. Wannan magani na HIV da nake maganarsa a halin yanzu, wasu sun gwada ya yi musu amfani har ma suna gaya wasu, wasu kuma labarinsa suke ji, wasu kuma sun karkata ne akan wanda za a sha cutar ta kwanta. To wannan maganin da na gaje shi a wajen Sarkin Aska Abdallah, da yardar Allah, in dai mai larurar cuta mai karya garkuwar jiki ya yi amfani da shi, maganin yana ratsa asalin jininsa da garkuwar jikinsa, ya wanko cutar ta ƙone da yardar Allah. Wanda aka ce ya kamu da wannan larura ta HIV ta hanyar aure, wannan kalar maganin muke bashi. Wannan aka ce ya haɗu da wannan larura ta zamani ta hanyar da bai ma san ta inda ya same ta ba, wannan kalar maganin muke bashi. Sannan mukan yi kira ga waɗanda muka ba su magani suka warke. Wannan shine idan suka yi amfani da shi, maganin yakan kasancewa garkuwa a tare da su, da yardar Allah cutar ba sa ƙara ɗaukar ta koda a wani guri. Idan ana maganar maganin rigakafin HIV, wasu abin sai ba su mamaki. To Allah cikin ikonsa, wannan shine rigakafin cutar HIV. Da yardar Allah mutum ya yi amfani da shi, Allah cikin ikonsa matuƙar maganin ya ratsa jikinsa, sai dai ji ana tarihinta a jikin wani. Daga shekara 1 har zuwa shekara 60, babban mutum namiji ko mace wannan Allah ya jarabce shi da larurar sikila, Allah cikin ikonsa muka ɗau wannan kalar maganin muka ba shi ya ratsa jininsa, cutar tana kasancewa tarihi a tare da shi. Ma'aurata guda biyu waɗanda Allah ya jarabce su da larurar sikila kuma suke tunanin haifar yaro mai cutar, Allah cikin ikonsa matuƙar suka yi amfani da wannan maganin, cutar ba za ta ratsa asalin jininsa ba, ma'ana ba zai ɗauke ta ba. Babban mutum wannan Allah ya jarabce shi ma da larurar sikila tun daga shekara 1 zuwa shekara 60, matuƙar muka ba shi wannan maganin ya yi amfani da shi ya latsa jininsa, cutar tana kasancewa tarihi a tare da shi. Da yardar Allah, jaɓaɗa magani ɗo Allah lamiɗo hende idamuwa mako. Babban adres ɗinmu yana a garin Karmami, jihar Kano, ƙaramar hukumar Gabasawa. Muna a unguwar Rimin Auzunawa, gidan Maryam Yola.
Mazauna garin Gombe, muna nan a cikin garin Billiri, unguwar Fushiya. Muna yin aiki duk ranar Juma'a da kuma ranar Asabar.
Mazauna jihar Borno, muna a unguwar Gwange layin Tanki, gidan Abubakar Sarkin Aska.
Muna yin aiki duk ranar Litinin da kuma ranar Talata.
Mazauna ƙasar Chadi,
Muna garin N'Djamena, unguwar Gasi, daidai Assembly, wajen Abubakar Ɗanbaiwa.
Wanda suke a birnin tarayya Abuja, muna nan a Area 1 Apo Quarters. A nan ma muna aiki ranar Juma'a da Asabar. Wayanda suke kuma can ƙasar Ghana, muna nan a garin Kumasi, daidai roundabout na transformer.
Mazauna jamhuriyar Nijar za su samu wakilinmu Malam Abdul Jalal mai turare na garin Geci.
Masu neman mu idan buƙatar hakan ta tashi, muna amfani da lambar waya kamar haka.
Masu neman ƙarin bayani ta WhatsApp,
Muna da lambobi kamar haka.
Muna da sahalewa na hukumomi daban-daban, shi yasa aka yi mana rijista shaidar cewar maganin yana yi.
Ngwala tana.
Safiyanu, menene wannan?
Ɗauka ki buɗa ki karanta mana, ba zan iya ambata abin da baki na ba.
Ba na tsammanin wannan hukuncin daga gare ka, Safiyanu. Don Allah ka yi haƙuri. Kar mu rabu. Ba ka taɓa samun mace kamata Bola, ba ka taɓa samun soyayya a gurin wata mace ba sama da ni. Haba Safiyanu.
Ban taɓa kawowa daidai da rana ɗaya wata rana za ka iya sakina ba. Za ka iya rayuwa ba da ni ba.
Lantana, wannan abin ya zama dole a gare ni zuwa gare ki. Ba za ki ɗauki sunana yana yawo a wajen bokaye da malaman tsibbu ba, ki ce zan ci gaba da zama da ke. Saki ya zama dole mu rabu ni da ke.
Wallahi ban kai sunanka wajen malami domin a cutar da kai ba. Wala hasali ma ca ni kawai amin abin da zai sa. Kada kai wannan auren ba don a cuce ka ba. Ban yi don a cutar da kai ba.
To wata cutarwa kuma ta rage? Akwai wata cutarwa ta rage a hana na auren Fadila? Na fa san gurin malamin da kika je. Mutumin da baya aikinsa ma tsakaninsa da kuɗin ba ce tsakaninsa da Allah ba. Duk kuɗin da za ku bashi ma baya sai ya kusanci mace. Wannan wace irin musifa ce?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi Safiyanu ka yadda da ni. Ban taɓa kai kaina gurin wani ba sama da mijina. Ka yadda da ni, wallahi Allah ban taɓa saɓa maka ba. Ban taɓa saɓa umarnin Allah ba. Don Allah ka janye wannan abu. Ka sake tunani. Idan muka rabu za ka taɓa samun wata mace sama da ni ba.
Lantana, idan ku har haka ne, na tabbata ba zai barki ba, sai dai idan bai ido huɗu da ke ba.
Kai haƙuri, zan yi duk abin da kake buƙata.
Kina so canza shawara?
Ina so.
To ki yadda na yi abin da Allah subhanahu wata'ala ya hukunta. Kada ki je garin gujewa abin da Allah ya halitta, ke ki faɗa cikin wata musibar. Zaura ma yanzu ga su nan a titi gagaran ba suke, ƴan mata ma ba su samu aure ba tana zaurawa.
Ba komai. Tunda haka Allah ya ƙaddarta sai na yi rayuwa da kishi. Allah ya sa haka shine mafi alkhairi.
Allah ya miki albarka. Zan fita sai na dawo. Kin ji? Dan yi dariya mata, dan murmushi mana. Uwar gida amarya, uwar gida amarya, ga ki uwar gida ga ki amarya.
Wato na rasa waye aka fi ci ma mutunci tsakanina ni da ke a gidan nan.
Ni kishiyata ce fa wanda muka yi rayuwar aure da ita. Ta fita ta bar gidana. Ta je ta auri ma'aifina, ta sa aka saki ma'aifiyata. Sannan kuma ta taso ma'aifina a gaba take son ta nuna min iyakata. Kai fa?
Shikenan ba komai. Allah sauke.
A'a, ka faɗa min da abin da yake ranka. Zuciyarka ta ƙone saboda son da kake yi wa Mero. Na fahimci kamar kana so ka ƙara min gishiri akan raunin da suka yi mini.
Husna, wato abin ne akwai rikitarwa a cikinsa. Ki duba yadda gaba ɗaya kunya ta bar jikin mahaifinki kamar ba shi ba. Kuma gaba ɗaya ya ruɗe hankalinsa gaba ɗaya ya tattara shi ya mai shi akan Mairo.
Ai na faɗa maka ba a banza ta bar shi ba. Amma ba komai, na san me zan yi.
To raba su zaki?
Akan me zan raba su? Kuma ni waye da zan raba su?
Ai na ga kwata-kwata Abba bai damu da wannan ba. Amma in ni ne a ce na fahimci cewa matar da sirki na ya aura, na zo na aura, to wallahi ba zan taɓa yarda da wannan al'amarin ba.
Da ni na haɗa su? Ka yi haƙuri, idan ma so kake su rabu, in lokaci ya za su rabu. Kuma wallahi ko sun rabu da Abba, ba za ta dawo gidan nan ba. Haba, ai ƙazantarta ta yi yawa. Ko kai ne kai ma haka za ka yi mata, saboda shi ma ba haka banza ta bar shi ba.
In ni ne san sirki na ya saki mata, na aura kuma na zo na gane, gaskiya ba zan yarda da wannan al'amarin ba.
Amma ba komai, a juri zuwa rafi.
Ai ko addu'ar mu ta isa ta dawo da kai ya mu'allim.
Wallahi kwa Nuraini, kar ka manta fa kwana muke yi fa muna faɗa wa Allah.
Haba. Shi ya sa wato malamin da nake tare da shi a can yana bani shawarar na taho, na karɓa lokaci ɗaya na taho. Tasirin addu'a kenan.
Ku kuna yi min addu'a. Mahaifiyata tana yi min addu'a. Nabila tana yi min addu'a. Waɗanda ban san su ba ma suna min fatan alkhairi. Na gode ƙwarai kuma Allah ya bar mu tare.
Suwa muka samu kuma?
Nabila ne wallahi da iyayenta.
Malam.
Baka
Assalamu alaikum. Ina gajiya.
Alhamdulillah.
Sannun ku dai, ina gajiya. Kafin in ce komai ina neman yafiyarka domin ba na so Allah ya ɗaure na ban nemi gafararka ba.
Abba, ai babu damuwa, ni na yafe wa kowa.
Na ce ko ka yafe ma mutane ma, mu dai da ƙyar ka yafe mana saboda namu laifin ya yi muni da yawa, ustaz.
Haba ya Ahmad, da wanda na sani da wanda ban sani ba laifi in dai ni aka yi wallahi na yafe.
To masha Allah.
Balle ma kai da ka taɓa nuna min soyayya. Allah ya yafe mana.
Amin amin.
Allah ya yafe mana. Ku tattara littattafan nan, za mu ci gaba da karatun bayan magaba. Bismillah, bismillah. Bismillah. Bismillah.
Yawa. To bismillah ko ce.
Yaya, yaushe za ki koma na raka ki?
Jibin Allah ya kai mu.
Allah ya kai mu. Ki koma kawai yaya, wannan karan insha Allahu za mu yi shirin da dukkansu sai sun gwammace kiɗa da karatu.
Wai yanzu kuma fakau-fakau sai in koma gidan miji a matsayin wai kishiya Mero, wai ita ta zo ta sasanta ni da miji. Kai. Wallahi ni na tuna wannan ji nake kamar ma in bar Alhaji har abada in haƙura da shi.
Wato sai ki ji kamar ki sallama ki bata waje.
Ni mana.
Ta shigo gidanki, ta kore ki kuma ta ƙwace miki yaya, ta ƙwace miki miji.
Wallahi shine kuma na tuna wannan sai in ji kaina ya ɗaure.
Yaya, ki shirya na raka ki. Kuma ki daure ki jure duk wani wulakanci na gani a gun Alhaji. Na tabbata a sannu a hankali wata rana zai zo da gwiwan shi bibbiyu a ƙasa yana kuka yana baki haƙuri.
Insha Allah.
Ya ta ba su.
Na'am. An dawo.
Burki, kawo mu abinci ɗaki na.
Ai abincin yana cikin ɗaki gaba ɗaya, na riga na shirya ma tun kafin ka dawo.
Likita.
Na'am yaya.
Ca ne jibin Allah ya kai mu zan koma gidana. Shi sa na ga bai kamata in tafi ba ban baka haƙuri ba akan abin da ya faru.
To ba komai, kin san shi ɗan adam kullum yana kan kuskure ne.
Gaskiya na san dai ba za ka ji daɗi ba domin na saka matarka cikin matsala.
A'a yaya, ni na saka kaina tunda ni na sa kaina.
Kin ji ai, na san duk abin da ya faru ita ta zuga ki.
Ƙwarai kuwa, ni ce, sai dai kawai in ce Allah ya ba da haƙuri.
Ni dai ƙara godiya zan yi bisa ɗawainiyar da aka yi wajen jami'an tsaro. Ina godiya akan ɗawainiyar da aka yi.
Cibiyar Alhikima cibiya ce da ta shahara a faɗin duniya wajen warkar da cututtukan da suke damun al'umma. Cibiyar Alhikima cibiya ce da a kullum ƙoƙarinta da bincikenta shine samo hanyoyin da suka dace wajen warkar da cututtukan da suke damun ku al'umma. Muna farin cikin sanar da al'umma cewa wannan cibiya ta Alhikima daga cikin ayyukanta da take na ba da maganin gargajiya akan kowace irin larura, kowace irin jinya da take damun al'umma. Kuma muna auna mutum domin mu tabbatar da ciwonsa kuma mu bashi magani akan wannan larura da na'urori na zamani wanda suke nuna larurorin da suke damun al'umma. Ni Abdullahi Alhikima ina farin cikin sanar da al'ummar jihar Borno, birnin Maiduguri. Zan zo cikin garin Maiduguri da izinin Ubangiji, inda zan gudanar da aiki na ba da magani ni da kaina da yardar Allah. Ranar 20 ga watan 1, inda zan yi aiki na kwana 3 zuwa ranar 23 ga watan 1 da izinin Ubangiji, inda daga nan zan wuce birnin Damaturu na jihar Yobe, inda zan fara aiki ranar 24 ga watan 1 zuwa ranar 27 ga watan 1 Inda daga nan cikin garin Damaturu kuma zan gangara zuwa birnin Potiskum, inda zan fara aiki ranar 28 ga watan 1 zuwa ranar 31 ga watan 1. Ina kira da babban murya ga duk wanda yake da wata jinya ko larura, kowace irin matsala ce take damunka, ka zo cibiyar Alhikima. Insha Allahu da yardar Ubangiji za ka samu lafiya. In ciwonka na awu ne, za mu auna ka domin mu tabbatar da ciwonka kuma mu baka magani. Idan kuma matsalar aljanu ne ko sihiri ne ko matsalar mayu ko kambun baka ko kuma jefe-jefe na zamani, muna ba da maganin da suka dace da karantarwar Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni Abdullahi Alhikima ina yi wa al'ummar duniya fatan alkhairi, kuma muna iya aika maka maganinmu a duk inda kake. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Tabbas ingantaccen magani sai wurin Alhaji Salisu Magaji Dan Magaji.
Ɗaya daga cikin shahararrun masu magungunan gargajiya, wanda ofis ɗina yake nan cikin garin Kano, Ahmadiyya Junction by Airport Road. Nan waya na kuwa don neman ƙarin bayani ko shawarwari za ku iya ɗauka akwatin talabishin ɗinku kamar yadda kuke gani.
Assalamu alaikum yan uwana mata da maza. To fa ga sauƙi ya zo ya same mu har gida. Dan kina jin wani yanayi a jikinki a cikin wayannan nau'ukan guda biyar da zan faɗa, to ki san cewa wannan lalura ce ta same ki ta cutar sanyi. Na farko, idan kina jin wani abu yana miki yawo a jiki tamkar kiyashi, sanyi ne. Na biyu, idan kina jin wani abu yana miki nauyi a ciki tankar ɗakar tankar dutse, to ki sani fa sanyi ne. Na uku, idan kina samun wasa na al'adan ki, to sanyi ne. Abu na huɗu kuma wanda shi sanyi yake haifarwa shine yawan ƙuraje ko a baki ko a gaban mace ko kuma a yawan fitar da farin ruwa. To ya yar uwa, kar ki zauna da wannan lalura domin zaki cuci kanki kuma zaki cuci mijinki. Domin wannan lalura yana ɗauke sha'awa. Kullum kina samun sa'insa da ke da mai gidanki, to sanyi ne. Ko irin al'ada ya zo miki yana zuwa yana ɗaukewa.
Gabanka yana kankancewa yana komawa kamar na yaro ƙarami. Kuma mutanen da suke fama da matsalar basir mai tsiro, mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amala da iyalinsu. Ko kuma idan ka je fitsari ka dinga ganin wani farin abu yana fitowa a gabanka kamar koko. Ko kuma mutanen da suka ɗauki dogon lokaci ba su samu haihuwa ba. Ko kuma ka dinga jin ƙaiƙayi a jikinka bayan ka yi wanka. Ko ka dinga ganin ƙuraje a gabanka.
Za ku same ni ni da kaina a jihar Sokoto a sabon ofis ɗina, Anguwar Rogo Police Station, dab da gidan Sheikh Abubakar Jibril.
Ina mutanen da suke fama da matsalar jijiya? Za ka ga kana tafiya takalminka yana cirewa ba tare da ka sani ba. Wanka ko fitsari sai dai ka yi a zaune. Ko ka ringa jin kafanka yana zugi kuma tana hana ka bacci. Tashi da kyar, zama da kyar. Duk wayannan matsalolin jijiya ne. Kar ka ce ka je nan ka je nan baka samu biyan buƙatar ka.
Zo ka same mu, insha Allahu akwai magungunan da za mu baka. Duk wata jinya da take damunka za ka samu biyan buƙata a kai. Ka san shi magani in ka ga bai yi aiki ba, sai dai ba a haɗa shi da ingantattun itatuwan da ya kamata a haɗa shi ba.
Ina yan uwana mata waɗanda suke fama da matsalar lalacewar jiki. Ina waɗanda suke shayarwa jikinsu yake lalacewa ya koma irin na tsofaffi. To muna da maganin da za mu baku, jikinku zai yi kyau, ku yi haske, ba sai kun shafa mai ba. Ko matan da nonuwansu ya zube zai dawo kamar na budurwa.
Kamar mutanen da suke fama da matsalan istimna'i, ma'ana wasa da gaba, ko mutanen da suke fama da matsalan cuta mai karya garkuwar jiki, ma'ana HIV, ko mutanen da suke fama da matsalan ciwon siga, ko mutanen da suke fama da matsalan ciwon sikila, ko mutanen da suke fama da matsalar asma. Insha Allah in kun zo kun same mu akwai magungunan su da muka tanaje su saboda masu irin wannan matsalan. Insha Allah muka ba ku za a samu waraka akan waɗannan cututtuka da yaddan Allah. Bayani ko shawarwari za ku iya ɗauka akwatin talabishin ɗinku kamar yadda kuke gani.
Ku zo ku same mu a ofis ɗinmu da ke nan cikin garin Kano, Airport Road da ke Ahmadiyya Junction, a kusa da makabartar.
Akwai branch ɗinmu da ke jihar Jigawa.
Kan titin zuwa Guru kusa da Sakatariya.
Salamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Ibrahim, shugaban cibiyar Sha'aban, wanda muka kware wajen ba da magunguna na kowane irin cututtuka a faɗin duniya.
Sannan kuma cibiyarmu ta ƙware wajen ba da magunguna kamar su ciwon sanyi, matsalar al'ada,
ciwon mara da kuma matsalar rashin haihuwa.
Musamman shafar aljani da kuma sanyin mara.
Istimna'i wato biya wa kai buƙata, hakan yakan haifar da matsalar haihuwa da dai sauran matsaloli da dama a jikin ɗan adam.
Kai ina masu fama da uwa uba cuta mai karya garkuwar jiki.
Cutar HIV musamman a ɓangaren maza, kankancewar gaba, rashin ƙarfin namiji.
Da saurin inzali.
Kamar irin su sanyin mara, sanyi mai fitar da farin ruwa.
Sannan kuma cibiyarmu ta ƙware wajen ba da magunguna kamar su ciwon ƙoda, ciwon siga, ciwon hanta,
hawan jini, diabetes, ciwon olsa. Cibiyarmu ta kara kawo sababbin magunguna na kowane irin cututtuka.
Sannan kuma cibiyar Sha'aban tana maraba da kowa wanda kowane irin cuta ta same shi.
Cibiyar Sha'aban ba ta tsaya a nan ba, tana tura magungunanta a ko'ina a faɗin duniya.
Wannan cibiya tamu ta Sha'aban tana miƙa saƙon godiya ga ɗumbin al'umma da suka karɓi magungunanmu suka samu waraka kuma suke aiko mana da saƙon godiya.
Cibiyar Sha'aban cibiya ce ɗaya tamkar da dubu a faɗin duniyar nan.
Kuma za a iya neman mu ta adireshinmu da ke nan garin Maiduguri, Borno State Tailoring and Fashion Plaza, Mafoni, opposite Kanem Hospital, saman Beni, shago mai namba 8, ko kuma a neme mu a jihar Kano, SKY Plaza da ke kan titin Zoo Road kusa da Shoprite, ko kuma a neme mu a nambar waya kamar haka, ko kuma a neme mu ta layin WhatsApp kai tsaye.
Sannan kuma cibiyar Sha'aban tana maɗaukacin al'umma musulmi.
Fatan Fatan alkhairi.
al'umma musulmi.
Muna maraba da kowa a kowane lokaci. Mun gode.
Wannan yafiya da kuka yi mana babu abin da za ta ƙara muku. Sannan in godiya ne, ita ma babu wani tasiri da za ta yi a wajenku. In addu'a ne, to taku ta fi tamu inganci.
Allahu akbar. Alhaji, Allah yana karɓan addu'an kowane bawa idan har zai tuba daga abin da ya aikata.
Na sani, amma addu'ar bawa mumini wanda a koda yaushe yana cikin ibada ai ta fi karɓuwa. To yanzu abin da nake so a yi da kai Malam da Ahmadu da ita Mero su yi bidiyo su nuna wa duniya cewa wannan bidiyon da aka sake sharri aka yi. Bayan an yi wannan, shi Ahmadu ya yi wa jama'a bayani cewa shi ya shirya duk yadda aka yi wannan mugunta ta faru.
Abba, ina ganin dama Allah zai fitar da mu ko ba a yi bidiyo ba. Kuma yin bidiyon zai taɓa ƙimar Yaya Ahmad, kuma za a ci gaba da kallonsa da wani irin mummunan kallo. Duk da dai mun yafe ma tsakani da Allah, ina ga yin bidiyon ba shi da amfani.
A to, amma ai shi ya shirya duk irin wannan abubuwan sharrin da aka yi ko? Duk sharrin da ya faru shi ya shirya shi. Ya kamata ya gaya wa duniya ai.
Alhaji, abin da fa malam ya faɗa shine gaskiya. Ai bai kamata a ce dole sai Ahmad ya shiga cikin bidiyon ba. Idan ma ya zama dole a yi bidiyon, sai dai ni da shi me.
A'a, wannan bidiyon ba shi da tasiri tunda Allah shi yake wanke bawa. Ko yanzu ma mun gani Allah ya wanke shi.
Ah, to ai ita kuma Mero mutane za su ta kallanta da abin. Tunda mutane da yawa ba sa uzurin abu ya faru. Kuma bidiyon yana nan har abada ba zai ɓata ba. To kaga yin wannan ma shi ma zai yi tasiri.
Haka ne, amma malam ya kamata mu ɗan yi magana kaɗan ko da a taƙaice ne.
Yawwa, ko da a taƙaice ne.
To, duk wani abu da ya kamata a yi, kin san mun gama shi. Kin san me rage mu yanzu? Sadaki ko nake so ki gaya mun. Da sauran duk wasu abubuwa muhimmai da kika san cewa za su ƙara sa ki farin ciki. Kar fa ki manta mutane za ki tara fa.
Kai batun sadaki kake yi. Ni kuma har yanzu a raina ɗarɗar nake ji saboda lantana. Saboda lantana za ta iya sa na shiga daji.
Ke, lantana babu abin da za ta iya. Ki bai ta kawai mai auren mu mana. Haba.
Amma ka tabbata idan muka yi aure za ta bari mu zauna lafiya?
Zama lafiya? To idan ba ta yadda kun zauna lafiya ba, sai ta kama gabanta. Ba fa abin da ta ka cikin gidan. Duk abin da ta gani a cikin gidan nan nawa ne. Abadan Allah.
Kai dai Allah ya kyauta kawai. Ba matsala, za mu sake yin magana. Zan shiga ciki.
Bye bye.
Dan zo gobe ki raka ni wurin wannan mutumin. Wani abu nake so ya duba min. Zan zo gobe kamar ƙarfe 11 haka. Ko ma dai menene sunan shi, zan zo gobe ki raka ni wurin shi. Akwai abin da nake so ya duba mini ne. Zan zo ƙarfe 10 na safe.
Bari na tura wa ƙawayena su fara posting.
Ni ma ki min sharing please. Ko?
To sai magana ta biyu. Malam, ka shirya, zan aura maka Nabila taka har abada. A'a.
Ka ji ta.
Me haka?
Me na wani inna lillahi sai ka ce an faɗi wani mugun abu.
Ai ka ji abin ne ba zato ba tsammani.
Kuma ba na buƙatar komai daga gare ka sai sadaki, shi ma saboda addini ne ya ƙayyade shi. Don haka kowa ya shaida na baka Nabila. Daga yau ba ta da kowa a duniyan nan sai kai. Ranar duk da Allah ya yi ka kawo sadaki, sai mu sa ranar da za a ɗaura aure. Ahmad.
Na'am Abba.
Ka je ka zagaya da shi garin nan, duk inda nake da gidaje ka nuna mishi ya zaɓi ɗaya, na ba shi kyauta in Allah ya so ya yarda.
Okay. Insha Allah zan samu time sai mu je tare da shi.
Da gidajen Abuja zan ba shi, sai na tuna na baki.
Alhaji, Ustaz ai ya cancanci ai masa haka, ai masa fiye da haka ma. Saboda samun malami kamar Ustaz a cikin family ba ƙaramin nasara ba ce ba. Za ka iya masa fiye da haka ma, ko da ma babu wata dangantaka a tsakaninku.
Kai, Alhaji, mun gode, Allah ya saka da alheri. Allahu Akbar. Ina ma malam yana nan daga wannan ikon Allah.
Ni na san ba haka banza ta bar shi ba. Shi yasa nake so a bincika mana.
Ba ma yin bincike da ƙasa ko tsakuwa ko duwatsu ko tsinkaye. So suke gaya mana kuma ba sa gaya mana ƙarya.
To ai dai na san.
Eh! Tun kafin ki faɗi tambayar ki suka ba mu ansar.
Kin ji fa?
Ai dama na gaya miki, sai dai idan ba mu zo gurin bakar ashana ba.
Ƙona gari.
Ranka ya daɗe. To me ta yi mishi haka?
Ba ita ta yi masa ba, shi ya yi mata.
Shi ya yi mata me?
Haba! Abto! Lalle shi uban naki shi ya ɗaure ta a gidansa. Ye? Haba! Ɗan tsito ne ya aikin. Ke! Tashi ki bar gurin nan. Mutanenmu su suka haɗa auren domin mahaifinki ya samu nasarar cin zaɓe. Kin ji ko? Kin ji dai. Dole sai ya auri wacce ta gama idda a ranar da ta gama idda kuma ya tara da ita, ya kaɗaita da ita. Shi ne.
To kuma sai ya auro Mero?
Ƙwarai kuwa, zamansa da ita dole ne, domin idan suka rabu ba zai samu nasarar cin zaɓe ba. Shi yasa yake ririta ta kamar ƙwai.
To, haka abun yake ne?
Ƙwarai kuwa, domin mahaifinki Zai iya rabuwa da kowa da komai a kan Mero. Don haka ku ba hankali.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yabo da jinjina suna tabbata ga mai kowa mai komi, wanda baya neman komi a wajen kowa, mamallakin dukkan komai, mai arzikin da bai da iyaka. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, wannan cibiya cibiya ce ta Alfuad Islamic Research Center, cibiyar da kuke je a kafafen sada zumunta na zamani, wadda ta kware take da kwararrun ma'aikata, wadda yanzu haka take da reshe a cikin garin Bauchi da kuma Kano da Niyami a jamhuriyar Nijar. Cibiyar Alfuad Islamic Research Center cibiya ce wadda take bayar da maganin sanyi, maganin cutar HIV, mata masu matsala ta wasa da gaban ɗa namiji ko kuma ɗiya mace wanda ake kira da istimna'i, ko kuma masu matsalar hawan jini, ciwon suga, ciwon anta, ciwon koda da kuma mata waɗanda suke da matsalar haihuwa ko kuma maza baki ɗaya. Idan kuka shigo wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center, da izinin Allah za ku samu sauƙi a bisa dukkanin lalurorinku da suke damun ku, waɗanda kuke neman magani yau da gobe amma ba a samu dacewa ba. Ku garzayo wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center, wadda take da babban reshen ta a jihar Kano, Zoo Road, Amana Plaza kusa da Shoprite. Wadda kuma idan kuka koma a jihar Bauchi, muna na a Kobe Street kusa da Shari'a Court of Appeal, inda a jamhuriyar Nijar kuwa wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center tana nan a Niamey. Kai dai kawai ka garzayo wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center, cibiya ce wadda ta kware take da ƙwararrun ma'aikata, sannan kuma ba ma duba ba ma tsafi. Wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center cibiya ce wadda take da ƙwararrun ma'aikata suka san aiki, kuma ba mu da farin ciki da annashuwa da ta wuce mu bincika lafiyar kuma ba ku magani a bisa dokoki da ka'idoji na addinin Islama. Wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center, kamar yadda muka faɗi muku, a cikin garin Kano muna nan a Zoo Road, Amana Plaza kusa da Shoprite. Zoo Road, Amana Plaza kusa da Shoprite. A cikin jihar Bauchi kuwa muna nan a Kobe Street kusa da Shari'a Court of Appeal a cikin garin Bauchi, inda a jamhuriyar Nijar muke a cikin Niyami. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina muku fatan alkhairi. A kamar yadda kuke gani, a wannan poster ta Kishiya ta season 3 ta riga ta fita yanzu. Ga 'yan downloading waɗanda su rinka siya kamar yadda aka saba, su makala a shagunan su inda suke sauke fina-finan mu, su rinka sayarwa domin su cakin su. Kullum maganar da muke faɗa kenan, wanda idan mutum ya saba bai yi hakan ba, to idan hukuma ta kama shi, kar ya kuka da kowa, ya kuka da kansa. Kamar yadda kuke gani, Kishiya ta season 3 yanzu ya fito, kuma yana nan a kasuwa ana ci gaba da a saida shi ko ana ci gaba da downloading ɗinsa. Kamar a yan downloading, ya kamata kowane ɗan downloading ya mallaki wannan, ya makala a shagonsa domin ya riƙa cin halak ɗinsa. Kuma kamar yadda muka faɗa a baya, muna da ejen ejen ɗinmu a garuruwan arewacin Najeriya gabaki ɗaya. Idan kun tashi kiran su, za ku iya kiran wannan lambar da kuke gani akan wannan sikirin ɗin domin ku sadu da su, ku sai wannan ku manna a wuraren ku domin ku riƙa cin halak malakinku. Duk kuma wanda bai wannan ba, ya sani cewa yana cin haramun ne, kuma Allah baya yafe haƙƙin wani akan wani. Kuma Allah baya yafe haƙƙin wani akan wani, dole sai wannan mutumin da aka ci maki ya yafe, sannan shi ma Allah zai yafe. Ya kamata ku san wannan, idan kunne ya ji to jiki ya tsira. Domin ƙarin bayani sai ku kira waɗannan lambobi da suke kan wannan sikirin ɗin. Ina mana fatan alkhairi, kuma muna godiya da bibiyan mu da kuke da kallon fina-finan mu da kuke yi da kuma irin fatan alkhairi da kuke yi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kishiyata season 3. Nagode.